Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, muna nan cikin littafin nan mai suna Kai Ne Sirrina, wanda Maman Shakur ta rubuta mana shi. Ne Mama Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana comment, ku yi mamu liking, sannan ku yi mamu sharing. Kai Ne Sirrina kashi na biyu. Fari ne tas, kana ganin shi ka san akwai jinin bature tattare da shi. Idanun shi ɗauke da farin glass mai kama da na masu ciwon ido. Ɗago kan shi ke da wuya sai idanunsu suka haɗe. Kulle idonta ta yi da sauri ta ƙanƙame jikinta ganin yadda ya cika mata ido da kuma yadda ƙwayar idon shi ke bata tsoro. Bai ce mata komai ba, ya komar da kan shi ga wayan da yake dannawa. Buɗe ƙofa ta ji an yi, sai kuma ta ji an ce, "Thanks, Johnson." Sai ta ƙara jin an buɗe ƙofa an fita. Ƙara ƙanƙame jikinta da idanuwanta ta don tsoro shi ta ji, dan tsoron shi ta ji Allah ya saukar mata shi kenan gidan 'yan yankan kai. Cikin natsatsiyar murya ta ji an ce, "Tashi ki ci abinci." Ko motsi ba ta ba, ta ƙara yin lamo. A hankali ya kai hannun shi bakin katifar ya ɗan bubbuga. "Hai, tashi ki ci abinci." Da sauri ta tashi zaune ta buɗe idanunta a hankali, ganin abincin ta yi a gabanta mai rai da lafiya, tea mai kauri, sai kuma faten wake da ke ɗauke da hanta da green vegetables, sai aka zuba soyayyen plantain a sama. Satan kallon shi ta ɗanyi ta ga newspaper yake karantawa. Zamo jikinta ta yi ta zauna ƙasa, don ita ko a gida sai dai Umma da Abba su zauna a dining, ita a ƙasa take ci. Da ta zauna ta sauko da tray ɗin abincin a gabanta, ta ɗau tea ɗin ta fara sha har ta shanye tas, sannan ta jawo faten waken tana wasa da shi. Tun tana yar ƙarama ba ta cin wake, sai kallon waken take, ita ba ta ci ba, ba ta ci ba, ita ba ta yi magana ba. Buɗe ƙofa ta ji an shigo, ya ce, "Gani sir." Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Take a beans away, ka kawo mata wani abincin, ba ta cin beans." Da sauri ta kalle shi, sai kuma ta sauke kanta tana mamakin ya aka yi san ba ta cin beans. Shinkafa Johnson ya kawo mata, ta karɓa ta ɗan ci kaɗan, ta sha ruwa ta tura gefe ta ci gaba da wasa da yatsunta. Kamar daga sama ta ji ya ce, "Kina buƙatar wani abu kuma?" Girgiza mai kai ta yi. Bai ƙara ce mata komai ba, ya ci gaba da karatun newspaper ɗin da yake yi. Ƙarfe 6 ya linke newspaper ya kalle ta, ya ga har yanzu tana zaune a ƙasa da zumbuleliyar hijabin ta wani iri kamar marainiya. Tausayi kawai ya ji ta bashi, ya ƙaraso gaban gadon ya tsuguna kusa da ita. Da sauri ta kulle idonta gam. Dan murmushi yayi sannan ya ce, "Ya sunanki?" Bata ce komai ba. A karo na biyu ya ce, "Buɗe idonki." A hankali take buɗe su ta ɗan kalle shi, ganin ita yake kallo yasa ta kauda kanta ta kalli gefe. Hannun shi ya ɗaura a kanta ya juyo da fuskarta suka fuskanci juna ya ce, "I said ya sunanki?" Kukan da take ƙoƙarin haɗiyewa ne kubce mata, ta fashe da kuka sosai, ko ina na jikinta na rawa. Ganin haka yasa ya cire hannun shi daga kanta ya ɗan ja baya. A natse ya magana ganin ta tsorata da shi ne. "Hi, I'm not going to hurt you. Taimakon ki zan yi, kar ki tsorata da ni, kin ji? Da zaran kin warware zan mai da ke. Don't be afraid of me." Shiru ya ɗan yi ganin ta tsagaita kukan da take yi, tana share jajayen idanunta tana kallon shi a ɗan firgice. Ya ƙara kwantar da murya irin na lallaɓa wanda ya tsorata ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Zan je masallaci, kina son na siyo miki wani abu idan zan dawo?" Ta girgiza kai tana share hawaye ya ce, "Okay, oya, tashi ki je, tashi ki je ki yi sallah ke ma." Da sauri ta miƙe kamar jira take ta yi hanyar bathroom, tana kallon shi kamar zai bi ta, tana kallon shi kamar zai bi ta kuma ta bi kum ta bige kanta da kofan bayi. Garin kallon shi riƙe goshinta ta yi ta shiga bayi da sauri ta danna key. Girgiza kan shi ya tashi ya fita daga ɗakin. Bayan sallar isha'i ya buɗe ƙofa ya shigo ɗakin, tana zaune akan dadduma. Da sauri ta miƙe tsaye ta maƙe a jikin bango. Ajiye abin da ya shigo da shi yayi ya juya ya fita daga ɗakin. Sauke ajiyar zuciya ta yi sannan ta cire hijabin jikinta ta zauna a bakin gado.
Ta buɗe ledan, lemun kwali ne da kaza, ɗayan ledan kuma chocolate ne da chewing. Ajiye su kawai ta yi, ta faɗa kan gadon. Ita kaɗai ta san yadda take ji. Kwananta 3 tana jinya har ta warke tas teras. Tsawon kwana ukun nan magana bata taɓa haɗa ta da Mai Gilashi ba, sunan da ta raɗa masa kenan. Sai dai abin da ta gane game da shi, mutum ne mai tausayi, gashi da lallaɓa mara lafiya. Kullum haka yake ririta ta, yana tambayar ta me take so ya kawo mata. Kayan ƙwalama kala-kala yake kawo mata kamar baby, amma ba za ta taɓa bashi amsa ba. Ya cika tausayi don ta lura ya tsani ya ga tana kuka. Ita dai har yanzu Mai Gilashi tsoro yake bata so sai so sosai. Ko eh bai taɓa haɗa ta da shi ba, bai taɓa jin ya muryarta take ba. Tana cikin tunani ta ji an buɗe ƙofa. Da sauri ta gyara hijabin jikinta. Kallonta ya ɗan ya wani ya yi wani abu ya ɗan gitta zuciyar shi. Me yar yarinyar nan ke nufi? Me yasa duk lokacin da za ta gani sai ta wani sa hijabi? Me zan yi da ita? Me zan gani? Me take da shi? Abin ya ɗan ɓata mai rai, amma sai ya ba sai ya ƙara so ya zauna akan kujera. Kanta na ƙasa ya ce, "Patient, na ga kin warke ko?" Ta girgiza kai. Ya ce, "To alhamdulillah, ina son na sa a komar da ke gidanku dama, saboda na san duk inda iyayenki suke suna neman ki. And also me ya faru da ke har na ganki a wurin nan some?" Dago kai ta yi za ta yi magana, sai ta ga ita yake kallo kamar kullum. Jikinta ya ɗau ya hau ɓari, ta fashe da kuka kuma ta kasa daina kallon shi. Mamaki take bashi, wai yarinyar nan, is she alright? Anya bata da matsala? Da sauri ya ɗan ja kujeran shi ya matso kusa da gadon. A hankali ya ce, "Ke kurma ce?" Da sauri ta ɗaga mai kai. Tausayinta ya ji sosai, ya ce, "To ai ba sai kin yi kuka ba idan ne miki magana, kin ji?" Ta girgiza kai. Ya ce, "To share hawayenki." Ta share da gefen hijabin jikinta. "Kin iya rubutu?" Ya ƙara jefo mata wani tambayan. Ta girgiza kai alamun e. Miƙa mata biro da memo yayi. "Rubuta min inda iyayenki suke." Kallon shi ta yi, ta kalli memo da yake miƙa mata da fararen fararen hannun shi. Kasa karɓa ta yi. Ganin haka yasa ya ajiye mata akan cinya. "Oya, rubuta min na karanta." A hankali ta ɗau memo ta fara rubutu kamar haka: "Abba na da umma na sun rasu." Kasa ƙarasawa ta yi, ta kifa kanta a book ɗin ta fara kuka don mutuwar ta ƙara dawo mata. Tashi ya ɗaga kanta ya zare memo ɗin ya karanta, sannan ya kalle ta ya ce, "Sun rasu?" Ɗaga mai kai ta yi cikin kuka. Ya ƙara jefo wani tambaya: "An ce wani gida ya rushe mutane, an ce wani gida ya rushe, mutane sun mutu da yawa. Ku ne? Iyayenki ne ciki?" Da sauri ta girgiza mai kai. "This morning na ji a news ana neman wai young lady, iyayenta sun mutu amma ita an neme ta an rasa. Kwas gwamnati na son bata tallafi. Ke ce yarinyar?" Ta girgiza kai cikin kuka. Dafe kan shi ya ɗanyi, sannan ya zauna akan gadon ya ɗago kanta. Ya kai hannun shi ya share mata hawayen. "It's okay. Insha Allahu ne alƙawarin I will help you. Kin ji?" Ta ɗaga mai kai tare da matsawa baya. "Kina da ƴan uwa?" Bai ƙarasa maganar ba saboda jin ana knocking. Ba da izinin shigowa yayi. Johnson ya shigo. "Sir, kana da baƙuwa." Ya ce, "Waye?" "It's Nana, sir." Dan ƙaramin tsaki ya ce, "Ina zuwa." Bai ƙara cewa komai ba, ya shiru. Ta ɗan kalle shi ta ga kamar ran shi a ɓace yake. Hakan ya sa ta ƙara miƙewa a jikin maƙewa a jikin gadon. Kusan minti 5 sannan ya miƙe ya kalle ta. "Idan kina son zuwa waje ki sha iska, ɗakina shine a gaban naki. Ki shigo ki faɗa min, zan sa a kai ki." Ya juya ya fita. Shiga ɗakin shi yayi ya mugun ɗaura fuska ganin wacce ke tsaye cikin wani arnan kaya wanda da shi gwara babu. Kyakkyawar budurwa ce ajin ƙarshe, tana zaune kan gadon shi. "You again, Nana? Me ya kawo ki wurina? Na faɗa miki stay away from me." Fari ta da ido ta langabar da kai. "Haba my B, me yasa kake min wulakanci? Don ka ga kana da kyau na mutu a kanka, ina son ka." Tsaki ya dafe kan shi kafin ya ɗago ya ce, "Ki tashi ki fita. Get out kafin na kira security su fitar min da ke." Kaɗa kai ta yi. "Okay, shikenan. In kana son wata ba, in ka san wata ai baka san wata ba. Ka ko san wace ce mace?" "I said get out, Nana." Ya daka mata razananniyar tsawa ba tare da ya bari ta gama magana ba.
Miƙewa tsaye ta yi tana kaɗa mai jiki da kayan da suka mugun matse ta. Matsawa gefe ya yi don ta wuce, sai da ta zo daidai kusa da shi, cikin ƙyaftawan ido ba tare da ya lura ba ya ji ta zare glass ɗin idon shi ta sa cikin jaka. Da sauri ta koma gefe tana dariya. Cikin fushi ya ce, "Ki ban glass ɗina." "Wai what is your problem, Nana?" "Ai wallahi my be kafin na bar ɗakin nan sai na tabbatar na ɗau cikinka ko ta yaya ne, sai in ga idan ka isa ka ce ba za ka aure ni ba ban cin baccin ina da cikinka." A hankali yake ɗaga ƙafa yana miƙa hannu, ƙoƙarin shi shine ya gano setin da take magana. Dariya ta yi ciki ciki ta koma gefe tana cire kayan jikinta. Ya dakata, ya daka mata tsawa, "Nana, ki ban glass kafin na saba miki. Wallahi na ce ki ba." Bai karasa maganar ba saboda jin bakinta a cikin nashi tana wani shashafa bayan shi. Jikin shi ya ji ya mutu, ya kasa ture ta, ya kasa aiwatar da komai. Yana ƙoƙarin magana ta ƙara tura harshen ta cikin nashi. A hankali take tura ƙofar ɗakin tana ɗan hawaye. Yatsanta na jini saboda yankewan da ta yi da nail cutter da bata taɓa ganin irin shi ba. Shiganta ɗakin ke da wuya ta saki wani razanannen ihu wanda sai da ya sa su firgicewa. Nana ta sake shi da sauri tana ƙoƙarin jawo abu ta rufe jikinta. Ihu ta ci gaba da yi ta kukkulle ido don ita bata taɓa ganin mace ba kaya a jikinta ba. Nana ta koma baya don kallon aljana take mata, don bata ji alamar shigowar mutum ba sai dai ihu. Barak ne ya ɗan tattaro ƙarfin magana ya ce, "Ban air glasses ɗina." Da sauri Nana ta ɗauko jakanta ta ciro glass ɗin, jikinta na rawa ta saka mai a hannu. Sawa ya juyo yana kallon yadda take ihu ta kulle idonta. Tsugunnawa a gabanta ya ce, "Lafiya?" Ƙara fasa ihu ta tana cikuikuye hijabin jikinta tana ƙara matsawa jikin garu. Ganin kamar ta zare yasa ya juyo da kanshi ya kalli Nana da take tsaye tana kallon su. Kauda kanshi ya ce, "Malama, ki sa kaya ki fice min daga ɗaki. Believe me, in na dawo na ganki you will see my other part." Ya tashi ya ɗaga ta cak ya fita da ita daga ɗakin. Ƙara kurma ihu ta yi tana wuntsula wuntsula ƙafa. Ya buɗe ɗakinta ya wurga ta kan gado ta ci gaba da ihu. "Keep quiet," ya daka mata tsawa, idanun shi suka yi jajir. "One more ihu sai na zane ki wallahi. Spoiling brat." Ya fice daga ɗakin tare da bugo ƙofar ya koma ɗakin shi don cin uban Nana. Sai dai ya ga bata nan, ta riga ta tafi. Zama ya yi gefen gadon ya zaro taba ya kunna ya fara zuƙa, sai da ya sha kara huɗu sannan ya ji ɓacin ran da yake ciki ya ragu. Bayi ya shiga ya ƙara yin wani wankan ya sake kaya. Wayan shi ta ƙara, ganin sunan mai kiran ya sa ya ɗau wayan da sauri tare da zama akan kujeran. "Barrister Barak, I just got your email, so yanzu yarinyar na tare da kai?" Ya amsa, "Eh, tana tare da ni. You can come over ka ganta. Ba dai ta gama warkewa ba ne, tunda ta min bayani ita ce wacce parent ɗinta suka rasu, shine na ce it's better na sanar da ku don a daina neman ta. But plan ɗina sa zan riƙe ta. I will train her and sponsor her education. Ina jin ta kamar sister na. Zan yi signing everything gobe idan mun haɗu a court. Ta dawo under my custody. Mace ce, abu kaɗan ne zai iya lalata mata rayuwa. Idan ban ɗauke ta ba, ban san ina gwamnati za ta tura ta ba. Orphanage, gidan marayu, who knows? Zan ɗauke ta kawai." Ɗayan ya ce, "Okay, I trust you, barrister. Na san you will take good care of her. Come over later ka karɓi kuɗin da gwamnati ya bata." Barrister ya ɗan yamutsa fuska, "No need, no need of that, sir. Ina da enough money da zan kula da ita." Minista ya ce, "But still gwamnati ya bata, ka zo ka karɓan mata, is her right." Barrister ya ce, "Okay, an jima zan zo na karɓa. Thank you, sir, I appreciate." Tashi ya ɗau first aid box ya fito ya wuce ɗakinta. Ganin ta yayi zaune kan gadon, tana ganin shi ta ja baya. Bai ce mata komai ba dan ya san yadda ta gan shi da Nana ne ya jawo hakan. Bai ban yatsan, kalmar da ya faɗa kenan. A hankali ta miƙa mishi tana matsar ƙwalla, sai a lokacin ya gama ƙaramin ciwo ne. Ya ɗan wanke jinin sannan ya ce, "Daina kukan, ki kwanta ki bacci." Kwanciya ta yi ta lumshe ido, shi kuma ya koma kan sofa ya zauna yana karanta newspaper. Ajiye newspaper ya dafe kanshi yana cije lips.
Kwata-kwata ya rasa natsuwar shi. Nana ta dagula mai lissafi. Tsaki yayi ya zaro taba daga aljihun rigar da ya saka, ya kunna ya fara zuƙa. Jin warin taban ya sa ta buɗe ido ta juyo da kanta da ta kalle shi, gaban ta yayi mummunan faɗuwa ganin yadda yake shan taba. Lumshe ido ta yi tana maganar zuci, na shiga uku, wallahi ba zan kwana a nan ba yau, gara na koma wurin Duduwa ko da kashe ni za ta yi. Wannan mutumin ɗan iska ne. Malam ma ya ce Annabi ya hana zaman mace tare da namijin da ba muharraminta ba a wuri ɗaya. Wayyo umma na, me yasa kuka mutu? Yanzu waye zai taɓa riƙe ni? Hawaye take sharewa tana tausayin rayuwarta. Jiya an buɗe ƙofa yasa ta juyo da kanta ta ga fita yayi. Ɗaki ya koma ya canza kaya zuwa suit mai ruwan toka, ya feshe jikin shi da turare, ya fita ya ja mota zuwa gidan minista. Kallon kujerar da ya tashi ta yi, ta ga wallet ɗin shi akan kujerar da ya tashi. A hankali ta miƙe tsaye tana ganin tana gyara hijabin jikinta, ta ƙarasa wurin wallet ɗin ta ɗauka, hannunta na rawa ta buɗe ta yi buɗe ta ta yi ta ga 'yan dubu-dubu ne sababbi. Hannu na rawa ya fara hannunta rawa ya fara, da ƙyar ta iya kai hannu ta zaro 1,000 guda biyu, ta maida ta ajiye a jikinta na rawa, ta juya ta fita daga ɗakin da gudu. Waige-waige ta fara don bata san hanya ba. Bene ta hawo ta gudu ta bi benen har ta sauka ƙasa, ta fito compound ɗin. Sai a lokacin ta gane hotel ne don ga sunan an rubuta Barracks Oral Hotel, sai dai inda ta fito daga ɓangare ne daban da fannin hotel ɗin. Gate ta bi ta fita da gudu tana share hawaye. Don Allah ka yi haƙuri, insha Allahu zan biya ka kuɗinka. Wallahi ba na sata, ni ba ɓarauniya ba ce, ba zan iya zama da ɗan iska ba. Ta ƙara gudu don ta ji an fara kiraye-kirayen magariba. Tana kaiwa titi ta tare a daidaita ta shiga. Wuf ya ce, "Malama, ina za a kai ki?" Ta ce, "Tashar shiga mota." Isar su tasha ke da wuya ta biya mai adaidaita kuɗin shi 200, sannan ta shiga motar da zai kai ta garin Jigawa. Ta biya kuɗi 1,500 suka. Kuka sosai take a cikin motar tana tuna farkon ranar da suka zo daga ƙauyen Gunjigu, ita da Abba da Umma, zuwa nan garin Minna. Wai yanzu shikenan Abba da Umma sun tafi duniya kenan, cewar wani ɓangaren zuciyarta. Addu'a kawai zaki dinga musu. Matar da ke gefenta ta ce, "Lafiya baiwa Allah kike kuka, ko tsoron tafiyan dare kike yi?" Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a mama, kaina ne ke ciwo." Allah sarki, Allah ya sauwaƙe. Ya sunanki? Cewar matar. Limshe ido ta yi ta buɗe sannan ta ce, "Sunana Rufaida." Wuraren ƙarfe 11:30 na dare ya dawo. Solomon ya kira ya kwaso mishi kayan cikin motar. Katon Ghana must go ne wanda naira miliyan 2 ke ciki, wanda gwamnati ya bata, sai katoton akwati da ya biya supermarket ya yi mata shopping, kaya na sawa da dama da kuma hijabai manya tunda ya lura ita ustaziya ce, sai kuma ɗan kayan ciye-ciye da ya siyo mata. Murna sosai yake don gobe bayan ya dawo daga court zai koma Abuja, biza zai mata ya kai ta Russia wurin mom. Tana mugun son yara, shi kaɗai ta haifa, don ya ma sanar da ita ya samo mata yarinya. Iyayenta sun mutu. Mamar shi tana ta murna za ta samu yar da za ta kula da ita, zai kai ta wurin mom ta yi makaranta a wurin. Maganar Solomon ya katse mai tunani. "Sa ɗakin ka zan kai kayan ko na madam?" Da murmushi akan fuskar shi ya ce, "Shigar da su ɗakin ta ka ajiye, idan ne wanka zan shiga wurin." Ya wuce ɗakin shi yayin da Solomon ya buɗe ɗakin ta ya ajiye kayan a gefen gado. Bai damu da rashin ganin ta ba don ya zaci tana ban ɗaki ne. Ya fito ya mayar da ƙofar ya rufe ya tafi wurin kwanan shi. Bayan ya gama wanka ya sanya pajamas ɗin bacci, ya kalli agogon lokacin da ya ja. Dare ya riga ya raba dan a lokacin 12 na dare ya ɗan gota. Tunanin da ya yi na cewa yanzu haka ta daɗe da yin bacci ya sa kawai ya ja bargo ya yi baccin shi. Gobe da safe kafin su tafi Abuja ya yi mata bayani. Ƙarfe 4 na asuba ta musu a tashar garin Jigawa. Sauka ta yi suka yi sallama da matan, ta ce, "To Rufaida, Allah ƙara haɗa fuskokinmu, mijina ya zo ɗauka na." Ta sunkuyar da kanta tana wasa da yatsa. "To mama, Allah kai ki lafiya, a gaida yara." Ta samu ta ɗan zauna akan wani kujera da aka tanadar ma masu tafiya, bacci ya ɗan ɗebe ta. Sai wuraren 5 na safiya sannan ta tashi ta je jikin wani ɗan masallaci da ta ga mutane ta ɗibi ruwa.
Ta yi alwala, sannan ta koma can gefe guda ta yi sallolin da ake binta, sannan ta yi raka'atan alfijir, sai ta yi sallan asuba. Ƙarfe 6 ta shiga motar da za ta kai ta ƙauyen Gunjugu. To, masu sauraro, duka-duka a nan na ga ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.